Ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbi. Bayan Allah, wannan addini namu addini ne na rahama, addini ne na jin ƙai, addini ne na adalci, addini ne na gaskiya, addini ne na amana, addini ne na mutunci, addini ne na haɗin kai, addini ne na soyayya, addini ne na taimakon juna, addini ne da aka gina shi akan tsafta da tsaftacewa, shawara da nasiha, umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Allah ta'ala ya siffanta wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa al'umma ce da Allah ya siffanta ta gaba ɗayanta da wasu manya-manyan siffofi guda uku. Ya ce, kuntum khaira ummatin ukhrijal linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Allah ta'ala ce kun kasance khaira ummatin, duk wata al'umma da aka yi a baya, al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta fita. Duk wani daraja da aka ba wa al'umman da suka gabata, an ba wa al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama darajar da tafi wannan. Duk wani sharri da Allah ya tunkuɗe wa al'umma, Allah ya tunkuɗe wa al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da wannan. Wannan yasa Allah ta'ala ya ce kun kasance khaira ummatin amma ukhrijal linnas, an fitar da ku linnas don mutane, don amfanin mutane. Wani amfani ne? Ta'muruna bil ma'ruf. Aikinku shine duk wani sanannen abu a shari'a, duk wani sanannen abu a hankali, duk wani sanannen abu al'ada mai kyau, to kuna umarni da shi, kuna yin sa, kuna karantar da shi, kuna yaɗa shi, kuna koyar da shi, kuna kuma ba shi goyon baya. Haka duk wani abu abin ƙi wanda shari'a ta yi tir da shi, hankali lafiyayye ya yi tir da shi, al'ada mai kyau ta yi tir da shi, to kuna faɗa da wannan, kuna watsi da wannan, kuna hani da wannan, kuna kawar da wannan, ko ba ku ba da goyon baya akan wannan. Sannan sai Allah ya ce kuma kuna yin imani da Allah. Sannan Allah ya ware muminai a cikin suratul Tauba, ya ƙara siffanta su da waɗannan siffofi, ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. Da muminai maza da muminai mata, shashinsu masoyan shashi ne. Allah ya siffanta su da wannan sifa, sai ce suna umarni da kyakkyawa, suna hani da mummuna, suna tsayar da sallah, suna ba da zakka, suna yin ɗa'a ga Allah, suna yin ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ta'ala ya ce waɗannan su ne waɗanda Allah ta'ala zai yi musu rahama. Sannan Allah ta'ala ya ce la khaira fi kathirin min najawahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Allah ta'ala ce babu wani alheri cikin ganawarku, cikin taruwarku, cikin haɗuwarku, cikin ƙungiyoyinku da ɗariƙunku, illa man amara bil ma'ruf, sai wanda yake umarni da ayi abin kai, abin kirki. Illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin, sai wanda yake umarni ayi sadaka, a taimaki masu rauni, a tallafa wa marasa shi, a taimaki marasa shi. To Allah ya ce wannan taron na yarda da shi. Ko kuma ya umarni da kyakkyawan abu, au islahin bainan nas, ko kuma ya kawo abin da za a kawo maslaha da fahimtar juna tsakanin jama'a.
Duk wanda ya aikata haka, wato dan neman yarda Allah, Allah zai ba shi lada mara iyaka. Da haka daga wannan ayoyi za mu gane manufar addinin Musulunci shine samar da al'umma tsaftatacciya, tsarkakakkiya, mai son juna, ba hassada, ba ƙeta, ba mugunta, ba sharri, ba nunkufurci, babu gillu, babu ƙiyayya, babu gaba. Musulmi ɗan uwan musulmi ne, kada ya zalunce shi, kada ya miƙa shi a zalunce shi, kada ya cuce shi, kai ya zubar da jininsa, kai ya ci dukiyarsa, kai ya ci mutuncinsa. Ba ɗayanku ba shi da cikakken imani har sai ya so ma ɗan uwansa irin abin da yake so wa kansa. Waɗannan manufofi na nasiha da ba da shawara da yi wa juna addu'a da fatan alheri, da shi al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta fifici dukkan al'umma. In ka ga ɗan uwanka zai yi kuskure, kai man nasiha, ka ba shi shawara, kai masa addu'a. In ka ga yana abin kirki, ka ƙarfafa masa zuciya, ka ƙarfafa masa zuciya, kai masa addu'a, ka ba shi shawara. Wannan zai sa masu yin abin kirki su ƙara daraja, masu yin abin kuskure kuma su ga ana musu addu'a, ana jawo su a jiki, ana musu gyara, sai ga al'umma ta ci gaba. Wani mutum ne aka jarabce shi da shan giya, amma kuma masoyin Allah ne, masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Duk da ya je ya sha giya, amma baya fashi sai ya je makaranta inda ake karantar da tauhidi, ake karantar da sunna, babban makaranta, malaminta manzon Allah, darasinta Qur'ani da sunna, ɗalibanta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, mazaunin makarantar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ya zo aka shinshina aka ji warin giya, sai a samo tsabga, sai a yi masa bulalar giya. Yau da gobe har ya saba ya shawo giya, ya zo makaranta kuma a yi masa bulala. Bai daina shan ba, bai daina zuwa makarantar ba, ko ba daina masa haddi ba. Sai wani yana gefe, shi abin ya dame shi, ya aka yi wannan mutum kana zuwa makaranta kullum, kana jin wa'azi, sannan kuma ana maka haddi kullum, kuma ga ka a zamani mai daraja, a kusa da manzo mai daraja, cikin makaranta mai daraja, amma kuma har yanzu baka daina ba? Sai ya ce, kai ku Allah ya la'ance ka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tu'in alaihi shaitan, la tu'in alaihi shaitan, fa innahu yuhibbu Allah wa rasula. Yace kakka taimaka wa shaitan a kansa, duk da ka gan shi haka hakan nan, to masoyin Allah ne, masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. In ka tsine masa, to ka ƙara tura shi, shaidan ya ƙara jansa. Amma ka ce Allah ya shirye ka, Allah ya ganar da kai, Allah ya maka rahama, Allah ya yafe maka, Allah ya sa ka gane kuren da kake ka gyara, to ka taimake shi. Amma ka ce Allah ya tsine maka, to ka kore shi, ka ƙara taimakawa shaidan ya ƙara jansa ciki. Wataƙila sai ya daina zuwa makarantar. Kaga bai zo makarantar ba, ba ma wanda ya gan shi, kuma ya ci gaba da shan giyar, kuma a daina masa haddin, kuma ya ƙara da wani laifin, ya ƙara da wani laifin, wata ran ma ya ce ya bar musuluncin baki ɗaya. Sadakan ka ga mutum yana kuskure, jawo shi za ka yi, shawara za ka ba shi, taimakonsa za ka yi, sai ka ga ya rage wannan abin da yake, wata rana sai ka ga an samu ci gaba. Manufar addinin Musulunci shine ya samar da manyan abubuwa guda biyar a cikin al'umma da wasu abubuwa guda shida na kyautata rayuwar jama'a. Na farko shine tsare addini. Wannan addinin na Allah ne, duk wanda ya yi shi Allah zai so shi, wanda ya so shi Allah zai so shi, wanda ya taimake shi Allah zai taimake shi, wanda ya ƙarfafa addini Allah zai ƙarfafa shi, wanda ya mutunta addini Allah zai mutunta shi, wanda ya goyi bayan addini Allah zai goyi bayansa, wanda yake ƙarfafa ilimi, yake ƙarfafa tarbiyya, yake ƙarfafa halaye mai kyau, Allah zai taimake shi. Shine hibzuddin, kiyaye addini. Abu na biyu, kiyaye rayuka. Allah baya son a kisan kai, baya son a zubar da jini, baya son a ci zali, baya son a gusar da rai ba tare da haƙƙi ba. An kiyaye haƙƙin musulmi, an kiyaye haƙƙin wanda ba musulmi ba, an hana ta'addanci, an hana fashi, an hana duk wani abin da zai sa a zubar da jini ko a kashe mutum bi gairi haƙƙin. Musulmi ma'asumud damu ne, duk inda musulmi yake wajibi a kiyaye ransa.
Ba a zubar da jininsa in ba kotu aka kai shi ana zarginsa da cewa ya yi kisan kai. Kotu ta yi bincike ta tabbatar ya yi kisan kai, to sai ta duba kalar kisan kan, na ganganci ne ko na kuskure ne ko kuma na gangancin kuskure ne. Akwai ganganci a ciki, akwai kuskure. Ba kuskure gaba ɗaya ba ne, ba ganganci gaba ɗaya ba ne. To idan ta gano kisan nan da mutum ya yi na ganganci ne, to ana ba shi dama guda uku ga waɗanda aka yi wa kisan kan. Ko dai su ce lalle jinin ɗan uwansu suke so, sai shari'a ta ba da umarni shi ma a kashe shi, annafsu bin nafs. Ko su ce diya suke so, sai a duba girman diyar da za a ɗora masa a karɓa da gare shi. Ko kuma su nuna sun yafe masa, a ce ya tashi ya tafi. Idan kisan nan da ya yi na kuskure ne, shi ma ba za a bar shi ya tafi ba. An gano kisan da kuskure ya shi, to ba za a bar shi ya tafi ba, sai ya biya diya raƙumi 100 ko saniya 200, ko ya biya rago 2,000, ko dinare 1,000, ko dirhami 12,000, ko kuma a duba kwatankwacin naira miliyan 100 nawa zai bayar. A shekara 3 da shi da danginsa, kowa sai an ɗora masa wannan harajin cikin danginsa, a ce to ɗan uwanku ya yi kisan kai amma da kuskure, kai alaji kawo kaza, kai alaji kawo kaza, kai alaji kawo kaza. A ba su shekara 3 su haɗo waɗannan miliyoyin a bawa dangin wanda aka kashe. Duk da haka a ce kuma duk da haka kuskuren da kai ɗin sai ka yi azumi guda 60 a jere. Bayan ka biya diya ga dangi, to tsakaninka da Allah kuma sai ka azumi 60, tunda ba baiwa yanzu da za a je a siwa yanta. Da wannan ne aka tsare rayukan jama'a. Idan mai kama da ganganci ne, ana wasa amma ba a yi niyyar kisa ba, ana ganganci amma ba a yi niyyar kisa ba, mutum ya mutu, sai a sa masa diya mughallaza. Idan ana karɓar raƙuma haka kawai, shi sai an karɓi masu girma, masu kauri, masu manyan shekaru, don a ƙara masa nauyin abin da ya yi ɗin don gobe kada ya ƙara, tare da kuma sai ya yi azumi guda 60. Wannan duka an yi ne domin a tsare rayukan jama'a. Sannan na uku, a tsare dukiya. Musulunci ya hana cin dukiyar jama'a, ya hana sata, ya hana fashi, ya hana ƙwace, ya hana algus, ya hana cin kuɗin ruwa, ya hana ha'inci, ya hana zamba, ya hana damfara. Duk wata hanya da dukiya wani za ta shigo hannunka ba shari'a ce ta yadda da hanyar ba, ya hana wannan saboda tsare wa mutane dukiyarsu. Ya ɗauki mataki mai tsauri akan 'yan fashi da makami, ya ɗauki tsauri sosai akan ɓarayi, ya ɗauki mataki mai tsauri akan waɗanda suke lalata dukiya, saboda a samu tsari akan dukiya. Sannan kuma mutunci, ya hana ƙage, ya hana sharri, ya hana zubar da, ya hana duk wani kalma da zaka faɗa wacce akwai ƙage ko sharri ko ɓata suna a ciki. Idan ka kasa kare kanka, a yi maka bulala 80, a daina karɓar shaidarka, kuma a ce kai fasiki ne, a buga a jarida, ka wani ya ƙara mu'amala da kai ta mutunci, saboda kana wa mutane ƙazafi, kana musu sharri. Sannan ya kare hankali, ya hana shan ƙwaya da sai da ita da sarrafa ta da duk wani abu da zai sa maye, ya sa tambele, ya sa marisa. Musulunci ya ɗau mataki a kai, ya hana. Kullu muskirin khamr wa kullu khamrin haram. Ya hana wato ɓata nasaba, ya haɗa zina, ya hana zina, ya hana luwaɗi, ya hana maɗigo, ya hana neman dabba, ya hana duk wata hanya da za a je a biya sha'awa ba wacce shari'a ta amince ta aure ba. Yasa a nan ne muke ƙara jinjina godiyanmu ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ya amince ya tura doka majalisa wacce ta haramta auren jinsi. Wannan abin ba ƙaramin bajinta ba ne. Wannan abin an yi shi a lokacin Jonathan, aka kai majalisar ƙasa, da kyar aka samu amincewa mafi yawa suka sa hannu akan wannan doka da ta haramta auren jinsi a Najeriya baki ɗaya. Amma jihohi ba za ta yi tasiri ba sai jihohi sun yi. Idan jihohi suka yi, to an toshe ƙofa mai tsanani, an toshe ƙofa mai mahimmanci, kuma an taimaki al'ummar musulmi. Da mu da muke ta yin aikin yau da gobe, mu muke ga abin da ake ta ƙoƙari. Suna nan ana ta turo kuɗi daga ƙasar waje, ana ta turo miliyoyi daga ƙasar waje, cewa a samu ko a Kano, ko a Sokoto, ko a Bauchi, ko a Maiduguri, a manyan jihohin nan na musulunci, A samu wata rana mace ta auri mace a fili, ko namiji ya auri namiji a fili, ko wani namiji ya juya kansa ya koma mace, ya ci gaba da mu'amala akan mace, a cire male a sa female, ko wata mace ta juya ta koma namiji, a na ce mata female a koma ana ce mata male, ta shigo masallaci a bata limanci, da mace ce amma ta koma namiji. Ko kuma wani da namiji ne ya juya ya koma wata hajiya, a ji a ɗaura masa aure a matsayin hajiya. Wannan abin hatta Turawan suna kyamarsa, domin da wannan Trump ya yi kamfen kuma ya ci zaɓe a Amurka. Ya ce in ya ci zai hana auren jinsi, kuma aka zaɓe shi. Ashe su ma Turawan ba sa so, mu kuma sai danno mana ake da sunan 'yanci da sunan dama. Mun sha tashin gayya, samari an jefa su cikin talauci da wahala da son zuciya, su yi taro cewa za a yi aure da namiji da namiji. Mu je mu tarwatsa su yau. Ƙungiyoyin kare 'yancin ɗan adam su zo su ta surutu, su ta rubuce-rubuce cewa mun danna 'yancin ɗan adam. To idan aka yi doka, kun ga yanzu ba ruwan mu, da mun kama ka sai mu kai ka kotu, alƙali kuma ya yanke maka hukunci. Kuma duk wanda ya auren daga waje ya shigo Najeriya, to a certificate ɗin ya lalace. Ko da ba a Najeriya kai auren jinsi ba, ko ka canza jinsi ba, inda ka shigo Najeriya to ya lalace. Ba za a karɓe ka ka koma wata ƙasa a mai da kai mace, ka shigo Najeriya mu karɓe ka a matsayin mace ba. Ba za ka je kana namiji a mai da kai mace, ko kina mace a mai da kai namiji, ko kuma wani ƙato da wata ƙatuwa su zo taro ko su zo hotel. Su shirin da suke har masallaci nan gaba sai an dinga ɗaura irin wannan auren. Limamin da bai ɗaura ba shi ma yana da laifi. To ƙara a ce limamin da ya ɗaura yana da laifi, ko a coci ko a masallaci, in aka kama mutum ya ɗaura auren jinsi, da limamin da shaidun da waliyin duka a kama su a ɗaure su, duk yana cikin dokar. Haka wannan abu ba ƙaramin bajinta ba ne. Turawa mun san ba za su ji daɗi ba, masu kare 'yanci ɗana ba su ji daɗi ba, amma mu wannan abin ya mana daɗi, ya mana farin ciki. Da haka mai girma gwamna, muna maka godiya, Allah saka maka da alheri. 'Yan majalisa da aka kai muku wannan doka, mun sa muku ido, muna jira nan da nan ku sa mata hannu ta fara aiki a jiha, domin 'ya'yanmu da jikokinmu muke ji a nan baya. Bayan mu muke ji, ba mu san me zai faru ba in har aka ce an wayi gari namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, namiji ya koma mace, mace ta koma namiji, to an shiga musifa, ba a san irin bala'in da zai faɗo cikin al'umma ba. Saboda haka muna roƙon Allah ya saka wannan gwamna da alkhairi. Yan majalisa, ku kuma muna muku addu'a, Allah ya saka muku da alheri. Ku yi gaggawa, mun ga sanarwa a BBC, mun ga sanarwa duk duniya ta ɗauka, wasu na suka, wasu na yabo, amma mu yabo muke akan a hana auren jinsi. Kuma muna godiya, Allah ya sa wannan doka ta zauna, Allah kuma ya sa alƙalai da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro su ba ta goyon baya a hana wannan fasadi, a hana wannan barna, kada a ƙaro mana wata musifar a cikin wacce muke ciki, ka ƙaro mana wani bala'in a cikin wanda muke ciki, ka ƙaro mana wani tashin hankalin a cikin wanda muke cikin ma ya ishe mu, muna neman mafita, balle a ƙaro mana wanda ya fi wannan muni. Muna roƙon Allah ta'ala, waɗanda suke ƙoƙarin sai sun cuso mana wannan bala'i da wannan musifa da wannan tashin hankali sabo, Allah ta'ala ka tarwatsa su, ka tarwatsa aniyarsu. Allah ka taimaki musulunci da musulmi, Allah ka kaskanta kafirci da kafirai, Allah ka taimaki masu taimakon addini. Allah muna roƙonka ka kare mu, ka kare zuriyarmu, ka kare 'ya'yanmu, ka kare matanmu. Allah ka inganta tarbiyyar 'ya'yanmu, masu tarbiyya ka ƙara musu tarbiyya, marasa tarbiyya Allah ka inganta tarbiyyarsu, masu shaye-shaye Allah ka shiryar da su, masu ƙwacen waya Allah ka shiryar da su, marasa aikin yi Allah ka ba su, marasa ilimi Allah ka ba su, masu kangararrun 'ya'ya Allah shirya musu da su, masu shiryayyun Allah ya ba su shiriya, masu arziki mai kyau Allah ya ƙara arzikin, wanda arzikin su ya kare Allah ya ɗora arzikin, wanda suke zaman lafiya da iyalansu Allah ya ƙara zaman lafiyar, wanda ba su da zaman lafiya Allah ya sa zaman lafiya. Allah kai mana arziki, kai mana wadata, ka tsare imaninmu, ka tsare mutuncinmu, ka tsare addininmu, ka tsare rayuwarmu. Allah kai wa 'yan kasuwanmu albarka, ka ƙara musu ƙarfin tattalin arziki. Halin da ake ciki Allah ka inganta mana, Allah ka inganta mana tsaro, ka inganta mana zaman lafiya, ka inganta mana tattalin arziki. Allah ka tsare imaninmu da mutuncinmu da addininmu. Allah ka sa wannan damuna ta yi albarka. Allah ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya da abin da lafiya za ta ci ta yi amfani da shi. Allah muna roƙonka afuwarka da gafararka da rahamanka da jin ƙanka da alkhairinka, Allah ka wadata mu.